Alhamdulillah. Amin amin. Adalla. Ya. أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد داري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرف بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 50 daidai insha Allah. Alhamdulillah, abin da muke magana, ɗan adam ya siffantu da siffan Allah. Ɗan adam ya siffantu da siffan Allah, mutum yana siffantuwa da siffan Allah da abin da ya fi komi a sharafu shine da ilimi. Ilimi siffa ce lahiya, saboda haka Ubangiji ya yi umarni wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa rabbi zinni iliman. Ilimi shine siffa na Ubangiji, shi yasa Annabi Musa ce hal atbi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushidan. Ilimi siffa ne na Ubangiji wanda da shi ne ake samun kowane abu. Man fatau ta'alimi fi waqti siba fatahu lahirat, shine dalabul ilmi min al mahdi ila al lahdi. To wannan dan da shi ne mutane suka fifici mala'iku gabaki ɗaya. Shine faɗin manzal Allah da yake cewa mala'iku tunda su nuna aiki su suna takdisi ne da tahmidi, to bari Ubangiji ya nuna musu ga abin da ya fi, saboda tambayansu da yi an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqina, an bi'uni bi asma'i haula'i, kaga ilimu kenan. To abin da ilimi ke bayarwa babu abin da yake bayarwa kamansa, saboda sifa ce jalalul qadari. Jalalul qadari ba tsoho ba, ba tsoho ba samari ba yaro, a ko'ina ana neman sa, saboda sifa ce na ilahiya. Idan mutum kuma ya rusar da kansa saboda yana ganin ya ji kunya ba zai tambayi ilimi ba, shi yasa rushewansa yake kusa. Wa minha alhaya'u min as-su'ali, a ce mutum ya ji kunya baya tambaya, li zannihi annal awama tastahzi'u bihi, saboda zatonsa ammawa suna masa istizai da shi. Fatasqadu bihi muru'atuhu, wato muru'arsa Za ta lalace, wa ri'asati, shugabancinsa zai lalace. Ka ji nauyin tambayan ilimi saboda kana da girma, dan kana da martaba ko kana da wani abu, to sai ka ga ai ya za ka koma wajen adanal hali'i bayan kuma afdalu ne, amma baka sani ba yana da ilimi, kai baka da ilimi, amma kana ganin cewa shi yayi ƙasa. Wafi Sirajul Muluk, a cikin littafin Sirajul Muluk yana cewa wurwiya, an rawaito, anna ba'dal hukama'i, shashin hakimai, ra shaykhan, ya ga wani shekhi, yuhibbu nazara fil ilmi, yana son yawan duba cikin ilimi, wa yastahi, amma yana kunya. Faƙala, sai ce masa, ya haza, ya ka wannan, ta tastahi an takuna fi akhir umraka afdalu mimma kunta fi awwalihi? Kana jin kunya ne ka kasance a ƙarshen rayuwanka fi da abin da ka kasance a farkonsa? Farkonsa ba ilimi, ƙarshensa gashi ya tsufa, amma kuma yana kunya ya tambayi wanda zai ƙaru. Kaga ashe faɗuwa ne kenan. Ƙultu, sai malami ya ce, wakafa min man ilhayawu, ya isa mutum ya ƙi jin kunya mina ta'allumi, ga barin neman sani, khusranan, saboda hasara. In ka ƙi neman sani, to ka yi asara. An ce shi Usman bin Fodi wata ran ta gama da hula bi fadlihi wa rahmati. Shi Usman ya fita suna tafiya da shi Abdullahi Gwandu. Da ya fita suna tafiya da shi Abdullahi Gwandu, sai ga wani yana karatu irin na babbaƙu, alifun an baki wau zal, irin wannan karatun. Shi Abdullahi da ya gan shi, tsoho ne da farin gashi, sai ce wannan ya yi latti, ya yi latti. Sai yanzu Shehu Usman bai ce wa Shehu Abdullahi komi ba. Sun wuce sun tafi, sai suka je suka tarar da wani, shi kuma na mara garaya, shi ma tsohon ne kamar wannan, yana ihu yana banda shi sewa ne na kaza kaza kaza, yana kaɗa ƙafa. Sai Shehu Usman ya ce Shehu Abdullahi, ya ce to in wancan ya makara, wannan kuma me za ka ci? Kaga ai wannan mucece ne ga baki ɗaya. Yawa, to haka babu muhalli, babu lokacin da ba a neman ta'allum, tunda sahabban manzala sun nemi ilimi a wajen ƙananan yara. Eh, kaga wanda suka ɗauko ginshikin abin kenan daga manzala. To babu dalilin da mutum zai yi tunanin ya fi ƙarfin ya nemi ilimi. Allah ya kiyaye mu. Yin haka hasara ne. In mutum ya ji kunyan neman ilimi, to zai tashi da khusran. An yakuna awwalu umri khairan, farkon al'amarinsa alkhairi, min awakhirihi, ko awwal umri khairan, farkon rayuwarsa ya zama khairan min akhirihi, zuwa ƙarshensa, aw musawiyan lahu, ko suna daidaita. Wa marat min haza, ya wuce min haza haluhu khaira min umrihi, ya wuce a ce marat min haza haluhu, halinsa ya wuce min umrihi, da ƙarshensa. Illa fa'idatu fi umri, Domin ba wata fa'ida cikin rayuwa, la yazdadu sahibu fihi khairan. Ba wani fa'ida cikin rayuwa matukan ma abocin mai rayuwan baya karuwa da alkhairi. Wa min haqilatul adabi, yana daga ciki ƙarancin ladabi ma al'ulama'i tare da malamai almutaballi'ina wanda suka cika fi jami'il ulumi al-asliya wal far'iyya, wanda suka cika da ilimin asali shine wal far'iyya da faru, maqulaha na hankali wa manqulaha da wanda aka ciro shi, shari'atan ilimin shari'a ne wa haƙiƙatan da ilimin haƙiƙa, kama ya ƙau zalika libabin man yadda ilimi, kaman wanda yake abkuwa ga waɗansu wanda yake suke da'awan ilimi min ahalil asri, mutanen zamanin da kake ciki, kamar zamanin wanda suke da'awan su ne masu ilimi, duk wanda bai zo wajensu ba ya halaka. Irin wannan kowane zamani akwai masu irin wannan da'awa. Mu a zamanin izala ne, a zamanin yan izala su ne a zamanin, da su Allah ya jarabce mu, su ne da'awansu ilimi ne. Duk wanda bai zo wajensu ba to bai shirya ba, duk wanda suka tsarkake shi ya tsarkaka, duk wanda ba su yarda da shi ba Allah ma bai yarda da shi ba. Haka suka ɗauki kansu kuma a haka suke. Kaga wannan ai ba ƙaramin bala'i ba ne. To ga abin da mutum zai duba, ka duba ka ga rijalu mazaje yadda suka wuce a baya. Akwai mutum ɗaya wanda aka masa gori, amar gori ne da a dare kafin gari ya waye ya haddace alƙur'ani. Gori aka mar kafin gari ya waye ya haddace alƙur'ani. Kaga wannan ai astagfirullah, ai mutane sai ka rasa ma menene su suke tunani da meye suke, kuma ana faɗa su da su ƙarya ne, saboda ba wanda ya sayi wannan. Gashi kuma Allah ya yi hakan. Ga mutane wanda ya yi littattafai kaman Abu Hafsin, ya rubuta littattafai guda 310, guda wajen 310, amma a cikin littattafan akwai mai mujalladi 1000. Tafsirin Alƙur'ani Abu Hafsin shine Ibn Shahin, mujalladi 1000 yayi. Sannan akwai Musnad nasa, ya yi masa a Musnad nashi na Abu Hafsin Ibn Shahin yana da mujalladi 600,000, amma kuma ya yi littafi 310 rubutun littattafansa guda biyu kenan, guda biyu. A tafsirin ƙur'ani ya yi sifili 1000, kuma ya yi a masnad ɗinsa ya yi sifili 600,000, guda biyu a cikin talifi 300 da wani abu. Kaga wannan a wajen nan yanzu Allah ya ce wallahi ba zai yiwu ba har abada, dan zai ƙaryata, zai ƙaryata, amma ba zai fahimci albarkar lokacin Allah yake ba su a yi musu ɗayyun aikin ba. Amma inda za su gane, in ko mutum ya ce ba zai yiwu ba a tsarinsa, to sai a koma da shi, me yasa lailatul qadar khairun min alfi shahr?
Na'am.
Eh, haka za ta mishi, me yasa lailatul qadar khairun min alfi shahr? Nafilan daren da lailatul qadar raka biyu yafi wata 1000, me yasa yafi? Kuma bai fin ba ne Allah ya ce yafi? Saboda haka in baka yi wannan aikin ba ka samu wannan, Saboda suna haɗa ilimi da tunani. Eh, tunani in suka auna su ga ba za su iya ba, ya ce Allah ba zai ba kawai, sai a gajiyar da Allah ma. Izala kenan, Allah ya kiyaye. Na'am. Fa yasiyuna al'adaba, sai su muna na ladabi ma a kabiri ulama, tare da manyan malamai. Wa hasilahum maqatullahi wa rasuluhu, sai kuma Allah ya musu azaba saboda wannan munanan zaton. Wal iyaz billahi, Allah ya kiyaye mu. Fayam qutuhum al'alimu lizalika, sai masa Ubangiji sai musu azaba da wannan. Wayam sukanuhu uluma, Allah ya riƙe musu ilimi allati manna Allahu bihi alaihi, duk ilimin da suke neman sun sani ko suna ganin sun sani, sai Allah ya ce ba sani ba, a hana su sani. Mukafa'atan lahum bi su'i adabi, saboda ana musu sakamako ai ba su yadda ba, tunda ba su yadda ba to Allah kuma ya tsare. Dama a sufanci in ka ce abu ba zai yiwu ba, aka faɗa ma abu ka ce a ina abun ba zai ta an haramta maka. Shi yasa a sufanci duk abin da aka zo da shi zaka ce ka yadda ne. To su kuma izala yaƙi suke da wannan. Yaƙi suke. Wahabiyanci da izala su in ba wanda suka yarda ba, ba yadda za a yi ka ce abu su ce haka ne, ba zai yiwu ba. Sai su, to su ne kawai iblimul halli wa naqadi. In sun ce ya yiwu ya yiwu, in sun ce bai yiwu ba yiwu ba, haka su suke so. Wa fi bahr al-mawrud fi mawasiq wal Uhud ukiza alaina lahada an na amuru ikhwanana, mun ɗauki alƙawari za mu yi wa ‘yan uwanmu, za mu umarci ‘yan uwanmu Allah ya dakhulu alal faƙiri, kar su shiga wajen faƙiri, wala alimin ko wajen malami, illa wa mainun anna aqaluhum maksuran, ko sai dai ba mainun ba ne nan, sai dai ya zama aminun anna aqaluhum maksuran, zuciyarsu ya zamo a hankalinsu ya zamo yana karye wajen yarda da abin da za a yi a tsakani. Fa kaifa biman dakhula alal alimi, to ya wanda zai shiga wajen alimi aw faqir ko faƙiri mumtahinan lahu, ka je kana masa imtihani. In ka zo wajen waliyi wancan faƙiri ko alimi, wannan kuma kar ka je wajen kowa ka je don jaraban shi, ka jarabta shi, a balle wajen malami ko faƙiri ba marashi ba, faƙiri na ilimi, ka ce za ka masa imtihani. Wa zalika li ajalin an yamnahum zalika al-alim, saboda mutum kar a yi masa imtihani min ilimihi, daga irin iliminsa. An yi haka wajen Sayyidi Abdulkadir Jilani da Ibn waye wanda suka je, su uku ne suka je ziyara. Shi ya ce wannan ya ce zai jarabce shi ne a ɓangaren ilimi, wannan ya ce zai jarabce shi, shi kuma shi Abdulkadir ya ce shi zai je ziyara ne don zatin Allah. To irin wannan ne ake ciro natija, sai ya ce kar ka yi abu don ka je ka gwada, a ka yi don zatin Allah kawai. In ka je don zatin Allah to ka yarda kenan. Eh, ko da mutum makareci ne, in ka je ka yi, in ka je shi yi nashi ƙaryan, ya yi ƙaryan, kai in ka tsaya Allah ka ke nufi, sai abin ya yiwu. Kaman Wanda Shehu Ibrahim ya yi maganarsa a Zaria.
Na'am.
Eh, wai sunansa? Wanda ya ce ya fita da safe ya je ziyara, kafin yamma ya zama ƙudumin zamani. Saboda ya je wajen ziyaran wani wali, sai wani wali ne, ɗayan kuma ɗan iska ne.
Na'am.
Sai ya je wajen wannan a matsayin shi wali ne, ya je ziyaransa don zatin Allah, shi kuma ya je ya dinga marwalaƙanci, yana ta iskanci a gabansa da shan giya da komai akan yana ganin cewa wancan wali ne, amma wali ne yake son ya kore shi. A Abdulali sunan shi Abdulali. Da safiya zuwa yammaci ya zama ƙudubi. Kaga wanda ya je ziyaran sandan zatin Allah da ya faɗa hannun Abdulali mutum banza, sai Allah ya juya a ranan aka ɗauke shi ya zamo shine waliyin. To akwai irin wayannan da yawa, saboda haka kar mutum ya yi yadda ya ga dama, ba a yi, Allah ya kiyaye. Shi yasa malamanmu suka zauna lafiya. Komai su ce sun yadda, ba jahilci ba ne, abin umarni ne na Allah. Na'am. Wa tasaddaqa alaihim, ya gaskata su, gaskata su bi ta'alimihim, su gaskata abin da suka sani da ƙa'iƙun abin da yake ya shiga ya sirili allati itala alaiha, wanda suka yi itala'i a kansa, wa shari'atun da shari'a. Wan qadahat lahu, yiƙestu ba da duwalil mutala'ati, bayan tsawon mutala wa sahari wa tabi da hore dare da wahala. Faman dakhala ala alimin, wanda ya zo wajen malami, aw salihin, ko ya zo wajen sali, mumtahinan lahu, yana son ya jaraba shi, la ya kharju illa manqutan, ba zai fito ba sai Allah ya jarabce shi. Wal yaz billahi ta'ala, Allah ya kiyaye mu. Wa karkana Imamu Abdullahi al-Adwani, Imamu Abdullahi al-Adwani rahimahullahu ta'ala, mahasusan fi asrihi, an keɓance shi a zamaninsa, ana kiransa bida ƙayi ƙululumin ba, yana da zurfafan ilimai, zurfafa ɓoyayyu. Wa kanat majalis tuqadu, mazaunin ana ƙudurcewa, fala yarifu ahad min al-ulama al-hadirina, ba a san wani malami a wannan zamanin lima hasala fi tilkal majalisi, wanda ya samu irin abin da aka samu a wannan gurin ba, min masail ajwibati, in mas'ala ce ta tambaya, to in an zo zai warware, illa huwa, shi kadai ne. Fakanu yaqimuna alaihi lahujaju, yana tsaye da kowane abu ya ce masu ga hujjarsa. Wa qadirun ala hurujin, yana da iko ala hurujin wa takhallusin min itirada'atin, wanda ba za a iya masa mubashara a yi gaba da gaba da shi ba. Falam yaf'al, baya haka. Wa yaqumu min majalisin magluban, yana tashi ya koma, wa yaqumu min majalisin, ya tashi daga wajen zamansa magluban. Kullu zalika, duk wannan, li Allah ya fi domin shay'an, dan kar a fa'idantar da wasu da wani abu. Wa kana yaqul ana la afidu ilma, yana cewa ba na ba da ilimi illa man iza afattahu, sai in mutum ya rasa shi. Fa'idatun yamkusu ɗulu umrihi bi khidmati, in an zo wajen shi za a nema ilimi, sai ce to ba zan baka ilimi ba dan ka gaji ne, baka da dalilin da za ka zo, to sai in ka zo sai ka mun hidima, in ka yi mun hidima sai in baka ilimin. Wala yara annahu kafanin alaiha, wannan baya ganin ya wadatu abin da Allah ya masa a yadda yake nufi.
Ma'ana yana wahalar da mutane akan ilimi saboda ganin abin da Allah ya mar. To wannan sai zamo ba mahmudi ba ne, an tsare shi ne. To kaga ai zai dinga ganin kansa a wani abu. Allah ya kiyaye. Na dama zan taɓa karatun ne, zan tafi anguwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari al-azim. Salatan tamla la zala wala abad az-zaman wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya hayy ya had. Allahumma الحمد لله. فاتحة. Na.